Aka bayar iyakaci mai wa mutane murna cikin wannan ƙauna da shi almajirin Shehu Ibrahim shi ne ya tattaro komai. Ba wani kirari da za ka yi mana ko wani intisabi irin ka bar mu cewa mu masoyin Shehu Ibrahim ne. Domin duk nasaba idan ta samu adawa da janabi na Shehu Ibrahim, to ta samu matsala ƙwarai da gaske. Saboda haka muna taya sharifai murna da farin ciki, sun cika haƙƙin da ake nema su cika sa. Amma idan sharifi ya zama yana gani gani ga janabi na Maulanmu Shehu Ibrahim, to gaskiya ya faɗa rami, kuma sai dai mu masa fatan Allah ya fito da shi. Da yake cewa wato a ɗa'ili a sahabi, a ɗa'ili a sahabi, kyauta ta ga masoyana. A soyayya ɗin nan da sobantaka a Shehu Ibrahim, ‘yan uwa, ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Kalmar ma sai dai kawai harshe ya furta ya ce Allah mun gode. Amma da masoyin Shehu Ibrahim ya san irin matsayin da Allah ya bashi, to gaskiyar magana wato da ya sume, ya mace, ya ɓace a cikin wannan soyayya, ya zama na baya ganin kansa sai Shehu Ibrahim. Kuma haka muke fata. Da yawa a irin wannan lokaci a yanzu, gashi muna cikin watan Jumadal Ula, yau wajen 24 ga wata, wadda wannan shekara ta 1444, wacce take daidai da 18 ga watan 12 miladiya 2022, wanda tun daga Rabiul Awwal ake maganan maulidi. To iyaka wannan makaranta ta maulidin manzo Allah ta ishe mu babban alfahari, domin a da wasu suna inkarin maulidi hatta a cikin ɗaifar sufaye din, amma da yake abu ne ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in gadawan fasala. Yau gashi duk mun zo mun karabkiya a cikin wannan makaranta ta maulidi. Sai dai duk inda ka ga maulidi na mutanen Shehu Ibrahim ya sha bamban da dukkanin waɗanda kuma ba hakan ba, kuma ba raina musu muke ba. Kada alima kullu unasin masharabahum, ko waɗanne mutane sun san masharabunsu. Saboda haka kyautar da Shehu Ibrahim yana cewa wa inna madihi lil amini dariqatun, yabona da nake wa manzo Allah dariqatun. Wani bawan Allah ya tambaye ni, ya ji an yi bayanin wannan baiti a wasu lokuta a shekarun baya, ya nemi a sake ma'anarsa, amma an yi masa. Shehu Ibrahim ne yake cewa wa inna madihi lil amini dariqatun, yabo nan da nake wa manzan Allah, yabona da nake wa annabi Muhammadu mai suna Muhammadu al-Amin, dariqatun, dariqa ce, li idraki faidin, dan riskar faida. To amma shi ba ta yi fa inna madihi lil amini at-tariqatu ba li idrakil faidi, a'a, ta yi fa inna madihi lil amini dariqatun, yabona ga manzan Allah sabuwar hanya ce fil. Ko kana ɗariƙa ka karɓa, kana lazumin safe, kana lazumin yamma, kana wazifa, kana zikirin juma'a, to mutuƙar baka yaban manzan Allah ta cikin diwani. Wato wani ya ce a cikin diwani akwai wanda aka yabi annabi, an yabi Qur'ani duka ai ko fa inna shifa'i bi siqami wala garwa madihu habibullahi man la lahu sharwa. Zaka ji na kitabun jalilun min jalilin munazzalun alayka jalilan, kitabun azimun min azimin munazzalun alayka aziman. Har zaka ji ya yafi alqur'ani a cikin nan ka shiga. To Shehu Ibrahim ya ce wa inna madihi lil amin dariqatun, yabona da nake wa manzon Allah dariqa ce. Ma'ana ko kana dariƙar Tijaniya matuƙar baka diwani, to an samu sabuwar hanya shortcut ta zuwa gurin manzon Allah, wanda kai kana baya in dai baka karanta baitocin Shehu Ibrahim. Kuma a ɗariƙar ko kai ɗan faila ne, in baka karanta diwanin Shehu Ibrahim, to akwai sabuwar faila, sabuwa fil ta yi li'idiraki faidin, dan riskar wata sabuwar faila. Ya kata munakkaran, ya ka ɗariƙa munakkara da ɗariƙar da ka sani ce ta lazimin yamma da safe da wazifa da zikirin juma'a. Shehu ta zai wa inna madihil amini a ɗariƙatu.
Wannan ɗariƙar da kowa ya sani ce, amma sai ce ɗariƙatun li'idraki faidin, ɗariƙa ce ta riskar wata sabuwar faila fil wadda ba wanda ya san irinta, kuma duk wanda wato bai shiga cikin wannan gwadaban ba, ko ya yi da'awar shi ɗan failan ne, da ya fara magana mu muna da tabarau na hangen nesa da kusa, za mu gane akwai sauransa. Akwai maganganun da idan aka sakar wa 'yan Tijaniya za su ji bambara kwai ƙwarai da gaske, za su ji bambara kwai, wani ma sai ya waiwaye, kuma ba magana ce ta hakika wacce ta haramta a faɗa ba. Da yawa za a ga yan uwa ya mana afuwa masu kallon mu daga nesa da kusa, maulidin da ake na Shehu Ibrahim ɗin nan na ƙasa, waɗanda suka assasa shi ƙaunarsu da Shehu Ibrahim ke ta sa su huɗu zuwa su biyar, amma a tarihin haɗuwar mutanen Shehu Ibrahim, mutanen Shehu Tijjani, mutanen Manzo Allah, babu wani taro da ake irin wannan taron na maulidin Shehu Ibrahim. Dan ya ce tara jama'a hababi wa zal jam'u mufradun, zaka ga taruwar masoyana, wannan taruwar mufradun shi kaɗai ne tun daga farkon duniya har tashinta. Inuwar waliyi kudubi gausa zamani, to ba taron sai wannan taron. Saboda mai? Saboda tafiya a Shehu ita ce duka. Maulana Shehu Tijjani na cewa shi ƙaunar Shehu Ibrahim majmu'ul hadarati ne, kuma ainul aini ne, kuma hatta gamami ne. Yana cewa wata zakaru Ibrahim zikirun li Ahmadin wa taha wa rabbi innahu al-musnadul aqwa. Tazakari Ibrahima, tattaunawa shi Ibrahim, tafakkuri cikin shi Ibrahim, zikirun li Ahmadin, tattaunawa shi Tijani, wa taha kuma tattaunawa a cikin manzo Allah ne, wa rabbi tattaunawa a Allah ne, innahu al-musnadul aqwa shine majingina mai ƙarfi. Shi sa da yawa muna ganin yan uwa suna tibi-tibi, suna waige, kuma je su ɗauko abin da za a ga kawai abin an dankwafar da su. Wancan da ya ce wato tara jama'a hababi wa zaljan munfaradun, yan uwa sai dai su yi ta mana afuwa, amma da za su nemi shawarwarin mu da mun ba su shawara tsakanin mu da su a istigiraki a Shehu kuma su fita daga wahala. In kaga an yi abubuwa a Shehu Ibrahim, sai ka kaman in ka saki Shehu Ibrahim ɗin ka ɗauko sama kaman za ta kai maka, wala ba za ta kai ba, wallahi ba za ta kai ba. Wannan na dunkulalliyar magana ne. A program ɗinmu da yawa muna ba da lambobin mu. In kana son baka shawara kai mai kalama daga nesa ɗan faira, can baka shawara. Sai mutum ya ɗauko gingime mun abu da suna gaya wasu bayan Allah. Allah lam yalid wa lam yulad, subhanallazi lam yattakhidh sahibatan wala walada. Amma wallahi da wasu saboda ciwa su a harkar maulidi ko taro don neman suna don neman jama'a, da akwai maulidin Allah da za su ɗauko su ce suna maulidin Allah saboda su ci ba su ci da buguzun. To amma ba za ka yi maulidin Allah ba. Iyakaci ga mutum ya yi ciwa-ciwa ya ce zai yi taro na sama ina kaza kaza, ba za ta kai inda aka samu matattara ba. Matattara tana can a matattara. In ka samu ka samu, in baka samu wallahi baka samu ba. Kuma a cikin ranar za mu ganka. Ishara ce, al-isharatu takfil aqila. Duk inda zaka zaga ka ɗauko sama don ci da buguzun, in dai baka Shehu dan zatin Allah ka ƙare a shi sai ka samu komai. Wannan dungu nake yawa yawa duk biye biye na ɗauko gingime man kaza, na waiga kaza saboda in ci da buguzun, in ja hankalin jahilai wanda suke jahilai ne a ɗariƙar ma ba su fana'i a inda aka haƙe ka ba. Wala taltafil lil khairi fa huwa qadi'atun wa zaka ittisalun fattakhiz ghayrahu lagawan. To a nan muka tsaya, shi sa kaga an gagara. Ce wa ahlik aduwi akhzihi wa mu zikrahu amirhu sari'an ba'da an situruhu hutik. Ba ga hutik din ba, ai da ba janabin Sheikh Islam din ka taba ba za ka iya cuwacuwarka da ƙaryarka Ka zagi wanda ka zaga, ka ci mutuncin wanda ka ci mutunci, amma da ka fake da Shehu da sai
Wannan ɗariƙar Tijjaniya suka zaɓa duk inda za su je su yi magana, su yi ta kai tsaye a haska ta Ashura TV da sauran shafuffuka wanda duk ɗan uwa matasa wanda suke bibiyar intanet za su riga ganin Shehu kullum cikin motsi. To sirri ne na Shehu Malam Inuwa Madabo, sirrin Shehu Tijjani bin Usman ‘'Yan Mota, sirrin Shehu Barhama Abdullahi. Abin da Shehu yake nufi a duka wannan maganganun, idan na fahimta, idan ka tafi ka ce can fa ka tafi ko ma ka tafi ko ma wani abu ne, waɗanda suke a rufe suna za su iya gane abubuwan. Duk za ka wahalar da kanka ne, ka ɓata kanka lokaci, ka zama mai inkarin hadaratu. Ka zo wajen majma'ul hadara ta ainul aina hatta da gamami dauru anwarul muhitul bahri marsa. Saboda haka a dawo wajen Shehu, duk abin da kake nema yana nan a hannun Barhama Abdullahi, kuma kowa ya tabbatar Shehu za ka zo. Idan ka nemi tsantsar tsagwaron majazuban Annabi Muhammad na gaskiya, ba wanda suke wa Annabi gorin shanu nawa muka yanka, rago nawa muka yanka ba, a'a, majazuban Annabi na gaskiya, za ka dawo wajen Shehu Ibrahim, domin shi ne ainihin magajin sirrin Annabi Muhammadu. Da fatan matasa za ku gane. Muna godiya, muna jinjina ga maulanmu Shehu Mai Diwani. Shehu ya ce a yahuwa ana kan hanya ne, kuma kowa shehunan mu za su ci gaba da yi one by one. Yanzu tawaga ce yanzu.
Guda na arabu mu samu.